Annurin fuska kaurin hanji. Wannan karin magana a bisa tsari na zubin kalmomi a bayyane, wato ƙirar sarari, yana nufin a duk lokacin da mutum ya kasance cikinsa a ƙoshe, wato ya ci abinci ya ƙoshi, to za ka iya ganin walwala a fuskarsa. Matuƙar kuma aka samu akasin haka, wato hanjinsa ba komai, tumbinsa ba komai, wato kenan yana cikin hali na jin yunwa, to za ka ga fuskarsa a yamutse ko kuma ransa a ɓace. A taƙaice, idan aka ce annurin fuska kaurin hanji, na nufin idan har in mutum yana cikin halin walwala, wato yana yalwace da buƙatuwarsa na yau da kullum, za a ga karsashi a jikinsa, za a ga alamar walwala a fuskarsa, za a ga fuskarsa a sake, za a same shi cikin sukuni, cikin yanayi mai kyau. Idan aka samu akasin haka, wato babu ƙoshi ko kuma babu komai a cikin hanjinsa, to za a same shi a ƙuntace, za a same shi cikin wani irin yanayi mara kyan gani dangane da rashin karsashi tare da shi da sauran misalai ire-iren hakan. Wannan karin magana ya zo kusan zubi guda da karin maganan da ke cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Wato kenan duk irin halin da mutum yake ciki ana iya gano hakan ta fuskarsa. Wato idan yana cikin farin ciki za a gani ta fuskarsa, idan yana cikin damuwa za a iya gano haka ta fuskarsa. Kwatankwacin yadda idan mutum yana cikin hali na jin yunwa za a iya gani a fuskarsa cewa lallai wancan da gani a yunwace yake. Idan kuma a ƙoshe yake za a gan shi a ƙoshe. Kamar yadda wasu ke maganganu cikin azanci da cewa ƙoshi kan sa hauka, yunwa kuma kan sa hankali. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing. A huta lafiya.